أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. An barkan mu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci inda za mu ci gaba da darasinmu a cikin tarihin magabata. Muna na a cikin bayani akan falalar sahabbai, wato ayoyi da hadisai da suke nuni akan falalar sahabba annabi tsira da aminci Allah su tabbata gare shi, wato wadda Allah ya ba su a rayuwarsu, ya girmama su, ya ba su wato daraja da matsayi a cikin addinin musulunci. Mun ji bayani daga wato wasu hadisai daga wasu sahabbai na annabi tsira da aminci Allah su tabbata gare shi da suke bayani akan falalar sahabba annabi kin, wato annabi, da kuma falalar da Allah ya ba su da matsayinsu a musulunci. Da haka za mu ji wani hadisi shi ma wanda yake bayani akan irin abubuwa da suka shahi wato rayuwar sahabbai. Sai mala yake cewa wato wannan hadisi mun ji dai hadisin da Abdullahi dan Umar yake bayani cewa idan kana so ka yi koyi da abu mai kyau, to ka yi koyi da wanda suka gabata, wanda suka kasance wato sun mutu ba su raye a yanzu, tun daga annabi da sahabban shi da wanda suka biyo bayan su. A wani wurin ake nuna cewa domin wanda yake raye ba a amince mishi, wato sai an ga mutuwar shi. Duk wanda yake raye a hali yanzu, to ba za ka amince mai cewa lalle wannan zai rayu akan bisa hanya madaidaiciya ba, sai in ka ga mutu a kanta. Amma wanda suka riga suka mutu a wancan zamanin sun gabata, su an riga an aminta akan su, sun mutu akan imani, wato kuma sun mutu akan hanya madaidaiciya. Da haka sai ka yi koyi da su, wato ba za ka tsaya kana biyan wasu wanda suka biyo baya a zamaninka ba, ka bar abin da ya gabata na zamanin annabi da sahabban shi. Da haka dai a yanzu abin da za mu ji shine ci gaba ga wannan bayani, wato wanda yake nuni da falalar sahabbai da matsayinsu a cikin shari'a ta musulunci. Sai yake cewa an rawaito hadisi daga wani sahabi, wato wanda ya ce ya sallah tare da Aliyu ɗan Abi Talib, bi ma'ana tabi'i ya sallah tare da Aliyu ɗan Abi Talib. Wannan tabi'i ne yake magana cewa ya ce na sallah tare da Aliyu ɗan Abi Talib, Allah ƙara musu yarda, na sallah alfijir tare da shi. Ya ce ba an gama sallah alfijir, wato sai Aliyu ɗan Abi Talib wato sai koma wani ɗan wuri haka ya zamna, ya tashi ya koma wani kote daga hannun shi na dama sai ya zamna. Daga nan wurin ya zamna wato tsawon lokaci bai tashi ba sai da rana ta hito daidai, wato kawar ka ce daidai tsina abin ga mashi kenan, kawai ce rana ta ɗan hito hakan ga. Tun da ya sallah asuba ya zamna a cikin masallaci bai hito ba sai da har rana ta hito ta ɗago haka. To da rana ta wannan tasowa sai tashi Aliyu ɗan Abi Talib ya je wato ya yi sallah raka'a biyu kenan, sallah raka'a biyu, irin sallah da ake ce ma salatu duha kenan. Wato sallah ce da take da falala ita ma, idan mutum ya sallah asuba ya zauna cikin masallaci har sai rana ta hito, sai ya je ya sallah asuba, wato ya sallar duha kenan, zai samu lada da wato daraja sosai, wanda har annabi ya nuna kamar kayi wato aikin hajji da umara ne falalar wannan. To da haka dai shi wannan tabi'i yana bayani akan cewa ya sallah tare da Ali da Abi Talib a wata rana sallah asuba. Bayan an gama sallah, Ali da Abi Talib ya zauna a cikin masallaci yana wani kote na dama ga masallaci har sai da rana ta hito, ya tashi ya sallah raka'a biyu. Bayan ya gama sallar shi, wato sai ya dan motsa hannun shi haka, sai yake cewa wallahi wato na ga sahabba annabi tsira da aminci Allah su tabbata gare shi, wato na gani a lokacin sahabba annabi, bi ma'ana na ga abin da sahabba annabi suke aikatawa a lokacin, wato lokacin rayuwar annabi kin, lalle abin da suke yi a wancan lokaci, ya ce sun kasance suna wayuwar gari, wato huskar su tana da kohon kura da ƙasa na abin da suka kwana suna sallar dare kenan. Bi ma'ana suna wayuwar gari goshinsu da huskar su zaka ganta tana da kura, kawar kuma gashin su yana da kura, alamu sun kwana suna sallah. Domin wancan lokaci duka wurare ƙasa ce, ba wani siminti ba ne ko karo ko wani abu. Duk abin da mutum ya zamna ƙasa ko ya aza goshin shi, wannan alamomi suna bayyana, ko ƙasar wurin ko wata ƙura haka. To Ali da Abi Talib yake cewa na ga a sahaba na tsira da aminci Allah tabbata gare shi suna wayuwar gari suna da kohoi da alamu, wato a huskokinsu na alamu sun kwana suna sallah wato a cikin dare kenan. Suna wayuwar gari da Kuhan ƙura a jikinsu, a tsakanin idanunsu kenan. Sai yake cewa wato suna kwana da daddare suna yi ma Allah sujada, suna yin ruku'i, suna sallah, bi ma'ana suna sallah kenan, suna tsayuwa suna sallah, suna karanta littafin Allah shine Alqur'ani. Yace haka zaka ga suna wayo gari, wato sun kwana suna ibada cikin dare kenan. Yace haka kuma in sun waye gari za su ci gaba da ambaton Allah, suna ambaton shi, wato suna zikiri na ambaton Allah. Yace haka zaka gansu suna abin da suka kasance suna a wancan lokaci. Yace to ban ga abin da wato sahabbai suka yi ba a wannan zamani naku. Bi ma'ana Ali da Abi Talib yana gaya ma tabi'ai wanda suka biyo bayan sahabba annabi, sun rayu tare da sahabbai amma ba su ga annabi ba. To Aliyu yana ba su tarihi, yana ba su labarin abin da ya kasance ya faru a lokacin sahabbai, lokacin da annabi yake raye tare da su, kamin a zo ga tabi'ai. Bi ma'ana su Aliyu da sauran sahabbai suna tare da annabi a lokacin. To abin da sahabbai suka kasance suna yi na tsayuwa cikin dare, suna sallah, suna ibada, suna roƙon Allah, suna zikiri, Aliyu ya ce to ban ga irin shi a wannan zamani naku ba. Bi ma'ana ku tabi'ai akwai rauni daga cikin ku, ba kwa da ƙoƙarin ibada, ba kwa da ƙoƙarin wato tsayuwar dare da kuma sallah da karatu alƙur'ani. Amma sahabban annabi sun kasance suna kwana dare, suna sallah, suna karatu alƙur'ani, kuma su waye gari suna ambaton Allah, wato suna ta zikirin Allah kenan, suna ambaton shi. Da haka ku tabi'ai ban ga kuna irin wannan, ban ga kun yi kama da su ba kwata-kwata. Irin halayen da kuke yi yanzu ba ɗaya da halayen da sahabbai suka kasance suna yi ba. Wannan dai kamar wato Aliyu da Abi Talib yana ƙoƙarin wato ya ƙara ma tabi'ai ƙwarin gwiwa su kasance mutane masu ƙoƙarin ibada, wato masu ƙoƙarin wato tsayuwar dare da karatu alƙur'ani, su kasance masu yawan ibada kenan, kada su yi rauni, su ragance, su zama ba su da aiki sai kwanci, ba su da ƙoƙarin komai sai kwana, sai rauni, babu ibada. To sahabbai sun kasance masu tsayuwar dare ce, suna sallar nafila, suna karatu alƙur'ani, da su waye gari kuma suna ambaton Allah, ba su da aiki sai ibada. Kowane lokaci yawan ibada, yawan ambaton Allah, abin da suka kasance suna yi, domin suna kwaɗan samuwar wato lada a ranar alƙiyama mai girma, su samu cin nasara, su samu wato su samu babban sakamako. Duk da kuma tun rayuwarsu ta duniya Allah ya nuna ya yarda da su, ya kuma ba su wato ya ga sakamakon da zai musu. Wasu tun suna duniya Allah ya ce ya ba su aljanna tun ba su mutu ba. Amma duk da haka sahabbai ba su yi kwancin su, suka ce tun da mu wato mun samu cewa an yarda da mu kuma an ce za a ba mu aljanna, bari mu yi kwancin mu, mu yi kwana mu ƙi aiki. A duk da haka sun kasance suna ibada, suna sallah, suna karatu alƙur'ani, suna yawata ibada, saɓanin wato abin da ya biyo baya gare su kenan. To wannan a lokacin Aliyu yake ga mutabi'an shi, ina ga mu lokacin mu na yanzu kenan, wato me kenan yanzu mutum zai kamanta da irin abin da ya gabata? Kaga misalin baya misaltuwa kenan. Idan kaga abin da yake faruwa a halin yanzu na raunin mutane da kasancewa su ba sa da ƙoƙarin ibada, kuma ba sa da wato mai da lamarin su ga Allah, kawai kullum suna nan su kawai sun ɗauka tun da Allah mai gafara mai rahama ne, su yi ta abin da suka ga dama. Wasu ma saɓo suke yi, suna saba mishi, kuma suna nan sun ƙi tuba, sun ƙi gyara ayyukansu. Kawai su ganin suke bar su abin da suka ga dama, tun da Allah mai rahama ne, abin da duk suka yi babu wani abu, ba sa tunanin sakamako abin da zai biyo baya. Wannan a lokacin Aliyu yana ga matabi'ai, ina ga lokaci irin namu na yanzu wanda fitintinu suka yi yawa da matsaloli da abubuwa na matsaloli ga suna wato na abubuwa na zamani da suka wanzu a yanzu kenan. To kaga misalin ba a haɗa shi da can abin da ya gabata. Da haka dai duka wannan bayanai ne da suke nuni da kasancewar a sahabban annabi suna da falalarsu da matsayinsu da darajarsu a cikin musulunci, wato da martaba da abin da Allah ya datar da su na kasancewa sun rayu tare da annabi, sun imani da shi har suka mutu aka imani, kuma sun samu yarda Allah, kuma Allah ya musu alƙawalin aljanna tun suna duniya. Wannan ne shine abin da za mu ji a yau insha Allah, wato a taƙaice ayoyi da hadisai da suke nuni akan falalar sahabba annabi tsira da aminci Allah su tabbata gare shi. Da haka kowa sai ya san matsayinsu da darajarsu da ƙimarsu, ya martaba su, ya girmama su kamar yadda Allah ba su matsayi da daraja a cikin musulunci, ya kuma ba su wato falala sosai, ya ba su falala mai girma kenan. Kai ma sai ka girmama su, ka mutunta su, ka san matsayinsu a cikin musulunci, ka ba su matsayinsu.